Cikin tambayoyin da ake da su a nan shine, shin menene haji? Kuma meye ma'anan haji? Da kuma meye bambanci tsakanin haji da umra?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل رسل الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه وأحبه ووالاه، وبعد. Gaskiya wannan tambaya gajeruwa ce, amma tana da wato bayani mai ɗan faɗi, sai dai mu taƙaita. Menene hajji ga baki ɗayansa, kuma menene bambancinsa da umra? To, hajji dai manufan hajji shine ka nufi wani wuri daga inda kake, ka nufe shi da tafiya, tafiya wani wuri ga harshen Larabci. Amma a shari'a, wato tafiya wadda akan nufi ɗakin Allah wanda yana Makka saboda ibada, shi ne za a ce hajji. Hajji dai zuwa Makka saboda mutum ya ziyarci ɗakin Allah, wato Ka'aba, wadda ana fuskantar ta a cikin salloli guda biyar duka a shari'ar Musulunci. Wannan shine hajji. To, amma idan an dibi wannan tafiya, idan ana so a gama ta da hajji, mun ce hajji tafiya ga harshen Larabci, ka tafi wani wuri. Sai dai a nan an keɓe da tafiya Makka saboda a ziyarci ɗakin Allah wanda yana Makka. Amma kuma haƙiƙan hajji shine dai ka nufi wannan ɗakin Allah da nufin tsayuwa a bisa Arafa daren 10 ga watan Zulhijja. Shine abin da ake nufi wato da hajji. To ashe mutum ya bar ƙasarsa ya je Makka, ya je Ka'aba da nufin ya tsayuwa a bisa filin Arafa saboda ibada. Wannan shine abin da ake nufi da hajji a Musulunci. Hajji shine rukuni na biyar. Ko kamar yadda dai mun sani, ginin Musulunci ya kafu ne akan wato abin da shika-shikai guda biyar. Na farko, abin da yake tsarkake zuciya da ganin wani abu daban tare da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki a wajen ibada. Ka haɗa Allah da wani, ko ka ƙudire cewa da kwai wani Ubangiji ban da Allah, ko kuma ka ƙudire tare da shi wani abun bautawa. To waɗannan duka, wato ginshiƙi na farko ɗin yana share su daga zuciyar musulmi. Su ne kalmar la ilaha illallah, wato ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Wato ba shi wa ka zama musulmi na ƙwarai ka ce la ilaha illallah shikenan ya ishe ka, ashhadu an la ilaha illallah sai ka tsaya. To nan musulunci bai cika ba, dole sai ka haɗa da ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wato wannan shaida ga Allah cewa shi shine Ubangiji na gaskiya, kuma shine abun bautawa da gaskiya, shi kaɗai, ba a haɗa shi da komai, ba shi da mataimaki, ba shi da na biyu, ba shi da kini. To wannan shine abin da ake nufi ginshiƙi na farko kenan, tare da cewa wannan abu ba kai ne ka ƙirƙira da kanka ka zo ka gane ba, a'a, Allah sai da ya aiko da wani manzo tare da littafi mai bayyana komai da kuma ya bayyana maka cewa Ubangijinka Allah ne, kuma shi kaɗai za ka bauta ma, kuma ba za ka bauta mishi ba sai da abin da ya saukar maka, ya ce maka ka bauta mishi da shi. To wannan shi ne a taƙaice ginshiƙi na farko. Kuma in kana so ka abbara abin da na zuciya da shi ne ya tsarkake zuciya ɗin mun faɗa, amma ka faɗa da harshe shi ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ginshiki na biyu Shine sallah, wanda duk musulmi ba zai zama musulmi ba sai in ya kiyaye ta sau biyar a yini guda, dare da rana. Wato waɗannan salloli guda biyar su ne rukuni na biyu. Sai kuma rukuni na uku shine, bari mu yi na ibadu, ibadu waɗanda sun tsantsanta ga ibadan jiki, shine azumi. Azumi shine ka wato rashin ci da sha, wato mutum ya kame kansa daga ci da sha da saduwa da mata a yinin watan Ramadana, kwanaki 29 ko kuma kwana 30. Wannan kuwa shine watan tara ga kalanda na wato na wata, moon calendar. Wannan shine rukuni na uku. Rukuni na huɗu, zakka, shine ka keɓe wani abu daga cikin arzikin da Allah ya baka bayan ya zauna a hannunka shekara guda. Idan abin da ka samu ya zauna a hannunka shekara guda ɗin nan ya kai kimanin dinari 20, to kaga ya zama wajibi ne a kanka ka fidda zakka. Zakka ita ce rukuni a tsarinmu na yanzu, ita ce na huɗu. Bayan haka za mu zo a kan rukuni na biyar, wanda yake shi ne cikamakin waɗannan rukunai da waɗanda an gina addinin musulunci a kansu, shi ne hajji. Hajjin nan, kamar yadda dai muka faɗa, shi ne mutum ya nufi Makka da nufin ya ziyarci Ka'aba, ya tsaya kuma a bisa filin Arafa ranar wato 9 ga watan Zulhijja a tsarin wato watanni na musulunci. Wannan rana tana da muhimmanci ƙwarai, darenta kuma tana da muhimmanci, domin da kwai darare guda biyar waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓe su cewa na ibada ne. Kaga daren tarwiya, ma'ana daren ran 8, da kuma daren ran 9, ita ce daren Arafa, da kuma darare na idi guda biyu, idi ƙarama, sallah ƙarama da kuma sallah babba, dararen su biyu ɗin nan su ma ana haɗa su a ciki. Sai lailatul nisfi min Sha'ban, daren rabin watan Sha'ban. To wayannan darare guda biyar duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya raya su, to Allah zai raya zuciyarsa ranar da zukata za su mutu. Ma'ana dai Allah Ubangiji zai bashi wato sanin hujjarsa ranar da tsanani zai sa mutane su wato su ɓace daga hujjar da suna riƙe da ita a duniya. Saboda haka ana raya waɗannan darare da ibada. Ba ce ga ainihin abin da za a yi cikinsu ba, a'a, bai wuce dai ka yi salloli, ka yi tasbihi, tahmidi, takbiri da dai sauransu, har wato sai lokacin da abin da Allah ya keɓe maka. Ba wai raya dare ana nufin ka zauna ta magariba har gari ya waye ba, a'a, ana nufin dai ka samu wani sashe na dare wanda Allah Ubangiji zai baka ƙarfin zuciya da ƙarfin jiki ka yi a wannan lokaci, ka keɓe wannan lokaci a daren da aka ambata da wani irin ibada wanda kana raja'i Allah Ubangiji zai karɓa ya saka maka da alheri a kanta. To wannan shine hajji. Hajji an gina shi bisa rukunai guda huɗu: ihrami da kuma wa ihrami daga miƙati, sa'an nan kuma wato sa'ayi na Safa da Marwa, sannan wato tsayuwa a bisa Arafa da kuma tawaf na ifada. Waɗannan rukunai guda huɗu, yin ihrami da kuma sa'ayi da kuma tsayuwa kan Arafa da kuma tawaful ifada. Kana iya caccanza yadda aka tsara, kana iya ka ce ihrami da kuma tawaful ifadati in ka gabatar bayan wato tawaful qudumi, sannan kuma sa'ayi, sannan Arafa shine zama na ƙarshe. To duk kana iya yi, amma dai wannan shine hajji, mutum ya yi niyya. Menene ihrami? Ihrami dai shine niyya. To me alamarsa? Alamarsa shine ka cire Rigunan ka waɗanda an ɗinka su, ɗinkakkun riguna da kake sa na al'ada, ka sa harami. Wasu da yawan mutane sun ɗauka sa rigar nan shine harami. A'a, wannan harami kana iya ka kasance saye da shi, amma tukuna baka shiga cikin wato hurumin ibadar hajji ba. Domin shi ihrami niyyar da take zuciya na cewa ya Ubangiji, na yi maka niyyar wato yin hajji a cikin wannan shekara. To za ka sa ihraminka, ka yi raka'a guda biyu, ka tashi kana talbiya har ka je Makka, ka yi tawaful qudumi. Idan ka yi tawaful qudumin nan bisa daidai, kana iya gabatar da tawaful ifadati a nan, sai ka yi tawaful ifada. Kaga in ka dawo daga Arafa ba wani abu a kanka. Tawaful, kaga gama rukunai guda biyu kenan na hajji, ihrami da kuma tawaful ifada, bayan tawaful qudumi kamili. In ka fita ranar 7, wato daren 8, kafin dare ya yi ka je Mina, ka kwana a can. To daren kwana ɗin nan ɗaya daga cikin darare guda biyar da muka faɗa ne. A nan ka yi abubuwan da kake da safe ran 9, sai ka nufi Arafa, ka je ka yi ini a Arafa. Yin ini a Arafa shi wato wannan wajibi ne, amma haɗa shi da dare, kana tsayuwa har rana ta faɗi, ka tsaya tun kafin rana ta faɗi, kuma baka gushe ba daga Arafa sai bayan rana ta faɗi. Wannan shine rukuni, haɗa tsakanin yini da abin nan dare, wannan shine rukuni. Wannan shine rukuni wato abin nan na huɗu kenan idan ka yi waɗannan abubuwa na farko da na faɗa. Ka yi ihrami, ka yi tawaful ifadati, ka yi sa'ayi, ka zo ka yi Arafa, shine rukuni na fudu, rukunai guda fudu na haji sun kare. To amma shi haji ya fuskokinsa? Haji yana da fuska uku. Ifradi shine ka yi niyyar haji shi kaɗai, ba za ka haɗa shi da wani abu daban ba. Wannan shine yadda muka kwatanta yanzu, wato ka ɗauki niyyar hajji, ka zo ka yi tawaful qudumi, ka zo ka yi sa'ayi a tsakani, wato ka yi rukunai guda biyu kenan, ka zo ka yi tawaful ifadati, kamar yadda muka faɗa, ihrami, tawafu abin nan, tawaful ifadati da tawaful abin nan da sa'ayi da kuma Arafa. Ma'ana dai ka yi niyya na hajji shi kaɗai, ka zo ka yi tawaful qudumi, ka gama daidai, kana da ikon ka yi tawaful ifadati bayansa. Abin nan ka yi, shi ne dai wanda muka faɗa, ka yi sa'ayi bayansa, bayan wannan tawafi na kudumi. To sai ka je ka yi abin nan, nufi na ka je ka yi Arafa. In ka gama Arafa, ka zo ka yi tawaful ifada, shi ne daidai. Wato haram ihrami da kuma tawaful qudumi din wajibi ne, shi baya cikin rukunai, sai sa'ayi. To daga nan sai ka nufi Arafa. Tsayuwa, mun ce yini a filin Arafa wajibi ne, amma mutum ya haɗa tsakanin yini da dare shine rukuni. To daga nan in ka dawo bayan ka kwana a Muzdalifa ko ka sauka a Muzdalifa, za ka wuce, wato za ka isa abin nan wurin jifa. Bayan ka yi jifa, za ka wuce Makka ka yi tawaful ifadati, inda kai mufridi ne. Bayan da za ka yi kai mufridi, ka yi tawaful ifadati kafin ka je Arafa. Mun yi magana ne akan na fuskoki daban-daban, to amma fuska na farko shine ifradi. Sai mu zo kuma fuska na biyu. Fuska na biyu shine mutum ya yi niyyar ya wato tamattu'i. Zai zo da umra farko, zai zo ya yi tawaful qudumi da umransa duk sun shiga a ciki, sannan ya yi sa'ayi, sannan ya yi saisaye na gashinsa, ya sauke wato ihraminsa, ya zama kamar mutumin Makka, kamar mutanen Makka. Wannan shine fuska na biyu wanda ake ce masa tamattu. Wannan shi Sayyidina Umar ya hana, amma mutane sun riga domin sun san Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi. Sayyidina Umar bai hana don wani abu ba, don yana so a ɗauki ibada da Abun nan da ƙarfin niyya, ka bar ƙasarka da dubban miloli ko kuma kilometers ka je, sai kuma ka bar wannan niyyar ibada ka koma kamar mutanen Makka kana zaune ka ji daɗinka. To ina jin daɗi cikin ibada a ra'ayin Sayyidina Umar ibn Khattab? Amma musulmi kuwa sun ce a'a, ai mutum yana ibada ba domin wuyanta ko kuma daɗinta ko rashin daɗinta ba, zai yi ta saboda ibada ga Allah, kuma sun karɓa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi din da ko da sauƙi ko da wuya shine ibada. Shi yasa sun ɗauka shi Umar ya hana ma ba su bi shi akan wannan ba. Har yanzu ana tamattu'i. Tamattu'i shine fuska na biyu na ibada. Za ka bayan ka sauke harami, bayan umra ka zo ka gabatar da umrarka, ka zo ka yi tsawafi na umra wanda na ƙudum ya shiga a ciki, sannan ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sai kuma ka yanka gashi, to sai ka koma ka saukar da wannan kaya daidai, wato ka sauka kayanka a cikin inda kake a cikin Makka, ba abin da ya dame ka, shi kenan ka zama kamar mutumin da bai ɗau ihrami ba. Ran da za a fita, wato ranar tarwiya, a nan ne za ka ɗauka wato haraminka daga inda kake, ka zo harami ka fara tafiya, ka zo harami kuma ka wuce har ka je, wato kana iya zuwa ka yi tsawafin kuduminka, tun da kai da can baka samu ka yi tsawafin kudumi ba, ka yi tsawafin umrati ne, kudumi ya shiga a ciki. To kana iya yin ya zama ƙarshen abin da za ka bari a Makka shine ziyarar ɗaki. Ka yi tsawafin kudumi sai ka fita ka je Mina, ka je Arafa, ka yi ini, ka haɗa dare, ka zo Muzdalifa, ka zo wato Mina ka yi jifa, ka koma Mina ɗin ka huta, ko kuma dai ka wuce harami gaba ɗaya ka je ka yi tsawafin ifadati. Wannan shine kun ga fuska na biyu, shine tamattu'i. Wannan shi ma dai tsawaful ifadati zai zo bayan ka gama ayyukanka ne. To sai mu je fuska na uku, shine wato qiran. Qiran yakan haɗu da wato yakan haɗu da umra da haji duka gaba ɗaya, domin shi za ka yi ihrami da niyyar hajji, tamattu'i da wato umra da hajji gaba ɗayansu, sai dai kana shigar da umra bayan niyyar hajji. Ka yi tsawaful qudumi, ka yi sa'ayi ne. Bayan ka yi sa'ayi sai ka fita ka je Arafa. Ka je Arafa, waɗannan duk za ka yi su da niyyar hajji da umra tare. In ka je Arafa ka yi ini, ka dawo Muzdalifa, ka zo ka yi jifa, kana iya ka zo harami ka yi tsawaful ifadati, shikenan babu sa'ayi a kanka domin ka gabatar da sa'ayi. Wayannan fuskoki guda uku su ne ake nufi da hajji. A umra kuwa, kamar yadda dai muka faɗa, kurum a taƙaice za ka yi niyya tun daga miƙati, za ka yi umra kafin hajji, kuma sharaɗinta abin ya ta kasance a cikin wato watannin hajji. To in ka yi niyyar umra, za ka zo ka yi tawaful umrati wanda kudumi ya shiga ciki, ka yi sa'ayi, ka yi sai ka koma gida ka sauke harami ka zauna. Wannan shine ne wato fuskokin da ake buƙata da haji. Bambanci tsakanin umra da haji: umra ayyukanta duka a cikin Makka suke karewa, ba za ka je da su can abin nan. Sai ga mutumin da wato yana so a cikin Makka, yana so yi umra, ya je Tan'im ya yi harami, ya miƙatin sa, ya je wajen Tan'im ya zo ya shiga, wannan hanya daban. Amma dai duka umra gaba ɗayanta aikin yini guda ne, kuma za ta ƙare a cikin Makka, ba wai sai ka je Mina ko ka je Arafa ko abin nan ba. Sannan kuma ita umra in ka yi ta babu wani abun yanka a kanka, saboda wato ka yi ta ita kaɗai. Za ka yi umra, in ka je za ka yi umranka, ba wani in ka gama ba za a ce sai ka yi rago kaza ko ka yi kaza ba, sai ka gama, alhamdulillah.
Tambayar mu ta biyu ma ka riga ka shiga cikinta, ka ba da amsar ta ma. Sai dai akwai wani ɓangare wanda muke son a sake mana bayani a kai. Wato shine daga cikin fuskoki guda uku ɗin, wanne ne manzon Allah ya yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a ciki daga cikin fuskoki guda uku na Hajji ɗin.
Da hajji.
Na'am.
To, abin da hadisi ya kawo, malaman hadisi sun ruwaito hadisai da dama, amma an fi dogara akan hadisin nan na Aisha wanda ya nuna manzo Allah ya yi kirani. Wato wannan shine abin da an dogara da shi. An dogara akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kirani, bai yi ifradi ba. A wani hadisi wanda ya kawo ɗan abin nan, laula anni suqtul hadiya la ja'altuha hajja umratan fi hajja. Wannan hadisi ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ifradi. To amma dai Malikiya sun ɗauki cewa ifradi shi ya fi lada, tunda kowanne rukuni, hajji ya zo dukansa, umra ta zo dukansa, baka huta ba, wato babu wani a ciki wani wato istiraha. Saboda haka sun ɗauka ifradi shine yafi. Shafi'iyya da Hanabila sun ɗauka ai kirani shine zai fi. Saboda haka muna iya cewa manzon Allah dai, banda waɗannan hadisai da na ga, banda hadisin nan da ya iskali, yawancin hadisan da aka ruwaito da gare shi dukansu sun nuna shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wato kirani ne, ya haɗa hajji da kuma umra a cikin hajjarsa, wato hajjatul wada'i. Wannan shine abin da aka tabbatar. Na ga ba wai don abun koyi ba ne, a'a, shi Ibn Qayyim a cikin Zadal Ma'ad ya kawo dukkan fuskoki. To dai abinda na duba kuma na hanga, ni dai na zaɓi wato ra'ayi na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kirani a cikin hajjarsa. Ko da shike mazhaban yana faɗin cewa falala na ifradi ya fi na kirani. To sai muka ɗauka nufin Imam Malik, domin a cikin al'ajru bi qadri nasab, wato lada gwargwadon wahala a cikin ibada. To sai shi ne muka ce a Malikiya, wato mun ce wannan dalilin fifita wato ifradi akan sauran fuskoki, saboda wato lalle an samu abin nan wahala a ciki. An yi wato umra kaf an gama, sannan kuma aka zo aka fara hajji, aka yi shi kaf, shi ma an gama, kowanne ya samu rukunansa. An yi wato umra, an yi mata tawafi da sa'ayinta, haji kuma an yi mishi tawafi da sa'ayinsa tare da ƙarin tsayuwa a can Arfa. Saboda haka sun fifita shi, Malikiya sun fifita shi gwargwadon wahalar da ake sha a ciki akan wato fuskar irani na a haɗa haji da abin nan, haji da umra a yi su duka tare. Sannan kuma umra ita kuma wato kaga bambancin su a nan, umra a cikin ifradi dole sai za ta zo bayan haji ne, ba gabanin haji ba, za ta zo bayan haji. Bayan ka gama haji sannan za ka yi umrar. To an gane, za ka je Tan'im ka zo ka yi. Amma wannan in ifradi ne fa. In tamattu'i ne, kaga umra za ta riga haji, za ka yi ta. In kuma in kirani ne, kaga haji da umran duk za su haɗu tare ka yi su. Ina zato dai an gane abin da nake nufi. Yawwa.